Saboda haka me yasa to Allah yana da ikon zartar da sammai da ƙasan nan a cikin kwanaki, abin nan, a cikin kiftawa da bismillah, amma Yesu a cikin kwanaki 6? Shine malamai suka ce Allah ya yi haka ne don ya nuna mana at-ta'anni minallahi wal ajalatu minash shaitani. Bi a hankali, duk wanda kaga yana abu a hankali to alama ce da yake nuna yana tare da Allah, kuma ya ɗauki girman Allah, ya gane girman Allah, kuma ya yarda cewa rayuwa ba a gaggawa. Yasa duk wanda kaga yana gaggawar sai yayi kuɗi bai san waye Allah ba. Na fata kuna fahimtar magana. Wanda duk yake gaggawar sai ya gina gida bai san waye Allah ba. Shi Allah ba a mar gaggawa, shi kansa in ya ga dama baya yin abu da gaggawa. Yakan yi abu tare da cewa yana da ikon yin sa kan lokaci kaɗan, amma sai ya bi a hankali don ya nuna ma kai ma bi a hankali. In shi mahalicinka zai bi a hankali, to kai kuma asuwa wai kare da gudun layya. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? Kai kuma asuwa, in har Allah zai bi a hankali wajen yayi abu don ya nuna mana darasi, to kuma ni da kai mu kuma suwaye da ba za mu ba a hankali ba? To wannan shine dalilin da yasa Allah ya halitta sammai da kasai a cikin kwanaki 6, kamar yadda malamai na tafsiri da wasu malamai suka yi ainihin wato yi bayani, musamman irin malaman aƙida da dai shauransu. An gane wannan magana da kyau ko?